Shugaban halitta Allah gaba ɗaya, Nabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda babu ɗan gata a gurin Allah kamar sa, da ya aiko shi wa'azi ga duniya, sai ya ce da manzo alaihi salatu wassalam, ya ce fasda, saboda haka ka tsage gaskiya, ba kai ne ka sa ra'ayi ba, bi ma tumar game da abin da ake umarta ka da shi, abin da Allah ya umarce ka na gaskiya ka tsage ka faɗa, kar ka yi shafashe shafawa a kasa gane wa'azi. Wani mutum ya zo yana wa'azi a rasa me ya faɗa, ya yi shu can, ya yi shu can, eh kaza kaza, ya kissa can, kissa can, ina gaskiyar magana? Yana wu wai ka hana shi kuɗi. Kuma ina sake wa fada shugaban ƙasa wa'azi. Ka manta gida, shugaban ƙasa, kai hankali yawa, kar a kawo maka duwu irin rikakkiyar kunaman nan baka a ce an lulluɓe ta da leda sa a aljihu. Yi hankali, shugaban ƙasa, ba na son abin da zai taɓa ka. Kar ka sa kunama a aljihu. Daji wayansu munafukai suna zuwa, ai 2000 menene wayansu suke faɗa, 27. Kun ga duniyan nan, da ni da kai da ku da mu da su, billahi lazi ba wanda ya san zai kai gobe sai dai in Allah ya rubuta. Da gobe da 2027, ai a ganin mu kaman gobe ta fi kusa. Wanda ya san lalle zai kai gobe ya daga hannu. Ni dai ka gana wa na sauke. Yan siyasa, ku daina wauta. Yau da gobe na Allah ne. Wai har yan kiristocin da suke zuwa wajensa, 2027 za a yi Muslim Christian, ƙarya kuke, kun yi kaɗan, ba ku isa ba. Amma ba ni ba ne, Allah ne ba zai yadda ba. Ba ku da ƙuri'a, ba ku da ƙuri'a. Magana ku yi wuru-wuru ku je Faransa ko ku je Ingila ko ku je wani guri, wai a yi wawa ido a harbi wato sakamakon zaɓe. Sanda Ahmad Bola Tinubu ba a harbi ba, saba ba a yi harbi ba. Kar ku tsaya kuna jiran wai gwamnati ta ce za a yi haraji, za a yi kaza. Haraji shine mu Ingila ne, mu da muke da noma, muke da kiwo, muke da kuza, muke da zinare, muke da man fetur a Borno, muke da man fetur a Bauchi da Gombe. Kai, bari ma yi wace tambaya: ina tonan man Bauchi ne ya tsaya? Ina tonan Gombe ya tsaya? Kai, bari gaya muku, ƙasar Yarbawa ma da mai, ko sun faɗa ko ba su faɗa ba, muna da labari. Ina na Bauchi? Da kaina na tafi Bauchi, na tafi Gombe, na ce kar ku yadda ku yi faɗa, ku ɗebi 'ya'yanku ku kai su makaranta su san yadda aikin ma'adanai yake. Kar ku zo a haƙo mai diyayi ya ƙwace. Na je Gombe, na je Bauchi, na gaya musu, na ce kar ku yi faɗa. Shugaban ƙasa, a duba gaba, a duba baya. Soke-soken da kuke da junanku, gidajen gwamnati, na ga wani abu mamaki, 'yan siyasa ɗaya, gidan gwamnatin da suka ci siyasa ɗaya, shugaban ƙasa ra'ayinsa daban a haraji, na wayansu kuma 'yan siyasa su daban. Ta in kaga hayaƙi to da wuta a ƙasa. Ko ba su san siyasar Najeriya ba ne? Shugaban ƙasa bai san siyasar Najeriya ba? Majalisar dattijai ba su sani ba? Ta dokokin ƙasa ba su sani ba? Gwamnoni ba su san siyasar Najeriya ba? To ga su can suna faɗa, mu mun rasa wanda za mu ɗauka. Shugaban ƙasa ce ni ai na cire banda talakawa, banda hatsi, banda magani, banda kaza, banda kaza a haraji. Suka ce a cuta ka kulla, in ji wasu. So ni ban san waye mai gaskiya ba tukuna, dan duk sun fi ni sanin siyasar Najeriya. Ko ne ma dan majalisar dattijansu ne? Ne yan majalisar dokokinsu ne? Yawa, ni gwamna ne? Amma duka na tare da su ne duka a fagen wa'azi. Saboda haka don Allah muna roƙonku 'yan siyasa, da Allah ku tausaya mana.
Amma kun tashi ku yi dan Allah. Da abin da za ku yi, ku kulla mana abin da zai cuce mu. Inda ce za a yi, ni ma in yi tawa maganar, ni ma na da abin da zan faɗa. In faɗa gaba ɗaya, to bari faɗi kaɗan. Jama'a, da mawadaci da mara ko kwabo, waye ɗaya zai je gidansa neman bashi? Mara kuɗi ne zai je neman bashi ko? To Ingila na da mai, tana da kuza, tana da zinare, tana da dafifin matasa da ba sa shan giya. To ya aka yi mai tattalin arzikin ƙasa shine zai je Ingila neman bashi gunda babu? Akwai wata caca a gurin, wala wala. Mara kuɗi ne da ba da bashi. Kai, wannan magana, 'yan siyasa ku duba mana. Na san kun biyo ta syllabus ɗin Turawa, ba kowanne ne yake da kan gado ba, don syllabus yana da matsala. In aka ɗaure mutum ta jikin syllabus, lalacewa yake yi, in dai ba mai kyau ba ne. Ya za a yi a ce mai abin haƙowa shine mai cin bashi a gurin wanda ba shi da shi? Tambaya. Na biyu, daɗi ne yake sa mutum ya je cin bashi ko wahala? To in ba Yahudu kafiri mara kirki ba, ya za a ce tsarin banki in ka ci bashi yau, ka ci miliyan 1, in ka je ka ce gobe ga kuɗin ka zo za ka biya, ko kuma a ga kuɗi ka zo biya, sai a ce ai ba haka aka yi ba. Wayan an ci bashin su, wai sai ka sa hannu, sai ka shekara 20 ka kawo. Ba kuɗin ka bane? Ya ce na sani. To ga kuɗin ka na karɓa na fasa. Sai ya ce no. Me yasa ba za ka karɓi kuɗin ka ba alhali bashi ya mai da kai sai ka zama bawa, kuma ba bashin yake bin ka ba, ƙarya ne. Ya mutum wahala za ta sa shi ya ci 100,000 bashi, a ce ranar biya ya ba da 120,000? Ko ba tsarin su kenan ba? Akwai wanda abin da ya karɓa bai fi miliyan 5 ba, in ya shekara 2, 3 bai biya ba, sai a ce ana bin sa miliyan 20. Wannan wanda irin bashi ne? Bashin kafirai. To me yasa kai kake noma ka kewo kace wai za a baka kuɗi wai bashi? Ga mutane nan duk sun rame, sun ci bashin kaza, sun gama biya, an ce da saura. Sauran me? Ya ci miliyan 5, ya biya miliyan 5, an ce da saura. Sauran nawa? Sauran nawa? Miliyan 5 ya karɓa, gashi ya biya. Kace ai ana bin ka sauran miliyan 15. Amma wai duk duniyar musulmi an rasa wanda zai wa wayannan tsinannu magana. A ci miliyan 5, a biya miliyan 10, a ce har yanzu da sauran kuɗi. An mai da kowa bawa, bawan miyagu. Suka ga sun cinye wa duniya kuɗi, suka sa wa rumbunsu wuta. Bayan haka, rigingimun harajin nan, ku yi hankali da shi, ku yi hankali da shi, ku yi hankali da shi. Ba kyau a matsawa marar akwai. In talaka ya sha wuya, ya sha wuya, in ka samu wawa sai ya dinga dafe ƙeya yana danna ashar. Amma mu ban da mu. Da mu mun san a Alƙur'ani Allah ya ce fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idza faragata fansab wa ila rabbika fargab. Addu'a za mu yi mu ce Allah ka yaye mana talauci. Kafirai masu zubar da yau suna ce wai idan an gama shekara 4 wai za su zo su yi wai Muslim Christian. Wallahi ƙarya kuke yi, ƙarya kuke yi. In dai zaɓe za a yi, ƙarya kuke yi. Kuma Allah ne mai bada mulki. Saboda haka jama'a, mu har abada Muslim, Muslim. Sallallahu alaihi wa sallam Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.